Fadar shugaban Najeriya ta maida martani mai zafi kan kalaman tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo, wanda ya soki yadda gwamnatin ke tafiyar da lamuran tsaro tare da ba da shawarar Najeriya ta nemi taimakon sojoji daga ƙasashen waje. A cikin wata sanarwa da aka fitar a Abuja, fadar shugaban ƙasa ta ce kalaman na Obasanjo ba su dace ba kuma suna yaudara, tana mai jaddada cewa ta'addanci ya fara samun tushe ne a lokacin mulkinsa. Jami'ai sun bayyana cewa ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi, ciki har da Boko Haram, sun fara kafa sansanoninsu da ɗaukar membobi a lokacin da Obasanjo ke mulki, wanda ya zama tubalin rikicin da daga baya ya bazu a faɗin ƙasar. Fadar shugaban ƙasa ta ƙara da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai miƙa harkokin tsaron Najeriya ga wasu ƙasashen waje ba, sai dai zai ci gaba da ƙarfafa dabarun cikin gida domin yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan bindigar daji. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Sunday Dare ya ce Obasanjo ya kamata ya amince da gazawarsa ta baya maimakon ya dinga raunana ƙoƙarin da ake yi yanzu, yana mai jaddada cewa Najeriya na fuskantar ta'addanci a fannoni daban-daban wanda ke buƙatar haɗin kai da goyon bayan shugabanni. Masu sharhi sun ce wannan cece kuce yana nuna yadda ake samun tashin hankali tsakanin tsofaffin shugabanni na da da na yanzu kan batun tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa a Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.